Mai take da suna Makoman Arewa, wanda muna da manya-manyan malamai a wannan ƙasa tamu Najeriya, wanda muke musu addu'a da fatan irin nusar da mu da suke yi akan harkan 'yan siyasa. Siyasa addini ne. Duk wanda ya ce maka malamin addini bai kamata ya yi siyasa ba, to wanda ya faɗi wannan maganan, idan aka ce ka nemo jahili, shi za ka fara kawowa. Number one, original ba photocopy ba. Duk wanda ya karanta mulkin Fir'auna ya san harka ne na siyasa. Malamai su tashi su tsaya shiga harkan siyasa, su tsaya 'yan takara a zaɓe su. Ya kamata a waye, a daina barin jahilan mutane wannan mutum ko Fatiha ba zai iya karanta maka ba, kuma yana so ya zo ya jagorance ka. Fatiha, wannan Fatiha, wanda yake tafsirin Qur'ani, yake fassara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai shine ake ganin bai waye ba. Don haka yau za mu yi magana akan makomar Arewa da illan kisa da kuma waye ma ya cancanta a zaɓa a shugaban ƙasar Najeriya. Yau duk za ku ji waye ne. Ba ma tsoron kowa sai Allah. Duk abin da za ka faɗa kuma ka je ka faɗa, ba damuwa ta bace, akwai lahira. Kada mu manta cewa duk lokacin da siyasa ta zo a ƙasar nan, za ka samu sace-sace yana yawa na yara. Haka ne? Mace-mace yana yawa, more especially malami mai faɗan kaza wa ya kamata a zaɓa, za ka je an je an bi abu kaɗan a ce an kashe su. Muna da manyan malamai a ƙasar nan muna zargin cewa akan harkar siyasa a kashe su. Na farko dai Sheikh Jafar, Allah ya ji kanshi da rahama, ya huta, in Allah ya daina aljanna, in Allah yarda. Na biyu Sheikh Auwal Albanin Zaria. Duk waɗannan malaman mun sani cewa akan harkar siyasa ake bi ake kashe waɗannan malaman. An gane ko? Kuma mu ba zai ba mu tsoro ba. Kai ka zanna a duniyar, idan ka ji mu yi magana ko wani abu da bai maka ba, kana ganin kisan ne ya fi maka sauƙi, to ku bismillah ka yi shi. Ita duniyar nan